Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacca babban malamin Wahabiyya Salafiya Izala, malamin ƙungiyar Izalawan, wato Sheikh Sharif Umar Bichi, ya fito ya mayar da zazzafan martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da furcin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara yi bayan komawarsa da ya yi zuwa garin Bauchi da hijirar da ya yi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara bayyana wa al'umma cewa ya ji ya yi hijira irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya dawo. Sheikh Sharif Umar Bichi ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi wankin babban bargo tare da nuna duniya cewa wannan hijira da ya yi ba hijira ce irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca Sheikh Sharif Umar Bichi ya warware Dr. Idris Dutsen Tanshi akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
‘Yan uwa musulmi, a cikin irin magana da ya yi, sai ya ce wai ya yi hijira, kuma sai igwama ya ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi hijira. Dan Allah, irin hijira Kamala Idris Dutsen Tanshi irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya hijira, Abu Sufyan shine sarkin Makka. Kamar yanda Dr. Bala Muhammad Kauran Bauchi shine gwamnan jihar. To shi kuma Abu Sufyan, za mu ce yanzu radiyallahu anhu, shine sarkin Makka ma. Su suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wa'azi shi kuma yana yaƙarsa, ko ba haka ba? Haka ne? To da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hijira, ya yi hijira ne saboda ya zazzagi Abu Sufyan yana neman sa ruwa a jallo? To kai kuma kun yi rigima da gwamna ne. Kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, wannan shugaban garin da yake zaune, Abu Sufyan, kafiri ne. Kai kuma gwamna Ƙauran Bauchi, har masallacinka ya zo kuma yana sallah, musulmi ne, kuma yana cewa dan Allah ma mu iya bakinmu, ya ce su almajirai ne, a gaya musu gaskiya. Eh? To sannan me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura? Ya yi ƙaura ne min daril harbi ila daril salam. Ya yi ƙaura ne daga inda ake yaƙarsa zuwa inda ya aminta. Haka ne? To kana ce min garin Bauchi darul harbi ne? Da Allah malam Almaliki, garin Bauchi darul harbi ne? Malamin da ya karanta da shi ma yana garin. Ko? Akwai masallatan Ahlus sunna. Akwai bayin Allah, Allah kawai ya san iya yawan bayin Allah da Allah ya ajiye a Bauchi, musulmi mutanen kirki, masu aƙida, masu tauhidi, ba tauhidin ƙarya ba ma, tauhidi na gaskiya, tsantsar tauhidi, suna nan a cikin garin Bauchi da manya-manyan hafizan Alƙur'ani. To gudun da kai daga Bauchi, ka gudu ne saboda kad sara balad Bauchi ila min daril salami ila daril harb, shi sa kai ƙaura? Ko kuwa Bauchi ya zamo sara daral kafirina, kai kuma ka cirati ka koma inda ike daril salam? Haka akai? Tsokana kai, yan sanda suke neman ka ruwa a jallo, ka gudu. Kaga ka danganta ma hijirarka da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mu ka bata mana hijirar musulunci. To da haka wato daban, mun gane ko? A harkar rago daban, harkar alade daban. Mun fahimta? Harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban, harkar ka kuma daban. Kuma duk abin da kake ka jingina ka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai kai shi kake bi, ba shi kake bi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yi da'awa ba, ba haka yi da'awa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kirki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zagi, bai la'anta, bai sharri, bai kazafi, kai yana mai da alheri a inda aka yi masa sharri. Kuma bai bar garin Maka ba sai da aka ce masa tashi daga Maka ka koma Madina. Amma wallahi da in za a mai da shi toka ba zai tashi ba, da ba a ce tashi ba. Kai kuma waye ce maka tashi? Ilhama ka samu?
Eh? Ilhama 'yan sanda ya samu. Haka ne? To da Allah ka daina cewa hijira kai. Dan Allah ka daina cewa hijira kai. Kawai ka ce ka gudu. Domin shi Ibn Arabi a nau'o'in hijira da ya faɗa takan tana ciki. Ya ce hijira dai irin waccan ta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yanki. Mun gane? Domin ya ce la hijrata ba'da al-fatah illa jihadun wa niyyatu. Babu hijira bayan me? Saboda aka ce irin wannan hijirar ta manzon Allah sallallahu alaihi yadda kace irin ta, to babban malami ya ce babu sauranta, ta riga ta gama. Sai dai akwai wacce take baqiyatun ila yawmil qiyama. Shine aka ce na farko shine hijira daga gidan yaƙi zuwa gidan aminci. Mun gane? Bayan wannan ana hijira daga inda bid'a ta rinjaye a mai a koma inda sunna ta rinjaye. Har ma Maliku dan Anas, Allah ya kare da gare shi, yana cewa bai halatta mutum ya zauna a garin da ake zagin sahabbai. Allah ya kare da a gare su. Sai kuma a yi hijira daga garin da haram ta rinjaya, mafi yawancin abin da zaka ci a garin haram ne. To mutum ya tashi daga nan ya bar garin. Domin wannan fa ana magana ne akan harban, dan shi Ibn Arabi wanda yi wannan taksimin ya ce hijira ta kasu biyu, wato wanda take ba waccan ta Annabi sallallahu ta kare, wacce kace wai irin ta kwata kwata ta kare ita wannan. Malam Idris Dutsen ta shi irin wannan hijirar babu ita, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne la hijrata ba'da al-fatih, sai dai aka ce ya halalta kana iya gudu. Shine sai shi Ibn al-Arabi ya ce ana akwai hijirar da ta rage wanda take ko dai ta zamo harban ko ɗalaban. Harban ya zama na gudu kai, ko ɗalaban ko ka tafi neman wani abu ne. Mun gane? To kai taka harban ɗin ce ta gudu ce. Sai ce ta farko min daril harbi ila daril salam. Sai kuma alkuruju min ardil bid'ati. Na biyu kenan. A ilmance muke magana fa, tunda ka ce komai ya shi a ilmance. Waccan hijirar da kace irin ta annabi babu ita, ta kare, in ji lura da wancan hadisi. Mun gane cewa la hijrata. To amma irin abin ce akwai ana iya yin wasu hijirorin. Saboda haka kai taka bari mu ji inda ta faɗo. Ka gudu ne daga wato darul harbi, inda ake yaƙi, kafirai suke yaƙan musulmi, duk garin kafirai ne suna farauta musulmi su kashe su, zuwa garin da ba a yaƙa. Sai ka gaya mana garin da ka je, Gada ne ko ina ne ko? To kaga ba wannan ba ne. Na biyu kuma ka fita ne daga ƙasar bid'a, a Bauchi babu masallatan Ahlus sunna, ka gudu. Sai kuma kuruju min ardin ya galibu fiha alharam. To shi Bauchi ai ana neman halal, manoma ne, suna da sana'o'insu na halal. Sun haka nan ma ba za a ce ka gudu daga ƙasar da haramun terin jaye ba. Sai na huɗu, alfiraru min al'aziyati fil badani. Mutum zai iya gudu dan kar a casa shi, inji Ibn al-Arabi. Ya ce in mutum ya ga za a ba shi kashi a wahal da shi, to ya gudu. Mun gane? Duk da ya ce shi ba zai gudu ba, amma ya gudu, ya yi amayye me ya lashe ko? To saboda haka alfiraru min al'aziyati fil badani. Mun gane? Wato in kaga za a baka kashi, gudu. Ko kuwa ta wani mahaukaci yana zaune, sai wata mahaukaciya ta zo da wata sharɓeɓiyar dorina, ta samu mahaukacin nan ta lafta mishi dorinan nan na ɗaya, ta kuma lafta masa, sai ce kai jama'a a gudu. Sunan mahaukacin Shafi, sai suka ce Shafi a zauna. Ta kuma lafta masa bulala, sai ce kai jama'a a gudu. Shi da kansa sai tashi ya gudu. Ko? To don haka ya halarta a musulunci ka iya gudu in kaga za a baka kashi. Mun gane? A sai na biyar ya ce kuma alkuruju, wato a abin nan likaufil maradi. Mutum yana iya gudu daga gari dan tsoron wata cuta da ya ji ta fara dannowa ta wani guri, to kafin ta zo gurin shi ya yi gaba. Mun gane?
Ko kuma ka zo za ka shiga garin ka ji ta faru, to gudu. To ana iya irin wannan. Sai na shida ya ce alkuruju khawfan min aziyati fil mali. Wato idan garin da kake za a iya zuwa a yi maka wawaso na dukiyarka, a ƙwace maka dukiyarka, to nan ma ya halarta a musulunci ka ɗaure dukiyar da aka ka gudu garin da suke masu amana. Jama'a da Allah, a cikin hijirorin nan guda shida, wanne Malam Idris ne? Eh? Ta huɗu ko? A ta huɗu ce. Eh. Mun gane? Na ɗaya, gudu daga garin abin nan, wato abin nan baladul harbi ila balad salam ko? Sai kuma garin da bid'o'i suka yi rinjaye. Sai kuma garin da haramun ya rinjaye. Sai kuma garin da ake, saboda garin da in ka zauna a gurin za a casa ka, 'yan sanda za su casa ka. To sai aka ce wannan ma shi ma wato babu. In yana so abin nan in gaya masa wace irin hijira yi, mun gane? To shi irin hijirarsa ta yi kama da ta Annabi Musa alaihi salam, sai dai kuma Annabi Musa alaihi salam akan gaskiya yi. Lokacin da suka rigima da Kibtiyin ɗin nan da waye ya taimaka masa ko? Sai aka ce fakar minha khaifan ya tarakabu. To shi ma mun gane? Ko? A wata ruwaya za'ifiya ma an ce wai ya sa hijabi. Amma ni dai ina ganin kai Malam Idris anya, tunda akwai hadisi ba da ya ce duk mutumin da ya kam duk namijin da ya sa kayan mata Allah ya tsine mishi. Ko matar da ta sa kayan, ina jin fa ko ƙarya aka yi mishi. Amma wai haka aka ringa faɗa. Ya sa hijabi ya gudu. Ko? Kai ni dai ina ganin bai sa hijabin ba. Ya gudu kawai. Mun gane? To akar maka Allah, yadda kace komai a ilmance a yi shi. To wacce hijira ta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ita. Mun gane? Amma sauran hijirorin da aka yi daga garin yaƙi zuwa garin aminci, daga garin bid'a zuwa garin sunna, daga garin haramun zuwa garin halal, daga garin da ake dukan mutane ake zalunta su zuwa garin da mutum zai aminta, daga kuma garin da ake ganin cuta ta auka masa zuwa garin da cuta bata auka masa ba, sannan kuma daga garin da ake wa mutane ƙwace, a ƙwace musu dukiyarsu zuwa garin da ba wannan shine a sunna. Malamai suka ce irin hijirar da ɗayan mu zai iya yi kenan. Amma irin wancan hijira ta manzo alaihi salatu wasalam sai sahabbai, ta riga ta wuce. Mun gane? Domin gashi hadisi, la hijrata ba'dal fati, babu wata hijira kuma bayan an yi buɗin Maka. Kai kuma ka ce ka yi hijira irin ta dan annabi sallallahu alaihi yayi, to kai ba irin tasa kai ba, sai dai a cikin shidan nan.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin ƙungiyar Izalawan wato Sheikh Sharif Umar Bichi kenan a yayin da ya fito ya warware Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya bayyana wa duniya cewa maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi na cewa ya yi hijira irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba haka yake ba. Hijirar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ta yayi san ma ba wai hijira ce ta mutanen kirki ba, kamar yadda aka ji Sheikh Dr. Umar Sharif Umar Bichi ya bayyana wa duniya. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.